Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa. Ga kishin ruwa, abinci masai na yi garuwa. Me ke faruwa? Me ke faruwa? Duka rashin uwa ne ya sani cikin ɗimuwa. Ga kishiyar uwa guya babba marar tausayi. Zafi cikin sanyi za ta tada ni kowanne yanayi. Sannan ba ta sona kuma kullum sai ta yi buguna. Wata rana ba nan, ki sani shi Allah yana nan. Sabi na gun sarrafa gwani na sarkin iyawa. Sarkin adalci kenan ya fi kowa ƙwarewa. Komai nisa, nisan jifa, ƙasa zai dawo, ƙasa zai dawo. Komai nisan jifa, komai nisan jifa, komai nisan jifa, komai nisan jifa.
Abokina.
Lafiya, ka dawo?
Na dawo. Yar gwal ta ce mun ta zo ta same ka cikin damuwa. Lafiya, me yake faruwa ne?
Ita ce ta ce ta same ni cikin damuwa?
Eh, haka ta faɗa mun. Ta zo ta same ka kana ta kiran Dija a cikin baccinka.
Wallah abokina, mafarkin Dija ne. Ko da na je wajen da na ganta a mafarki sai na gabata nan.
Abokina, ya kamata ka rage yawan tunanin Dija. Na san yadda kake ji a game da ita, amma ina ga lokaci yayi da ya kamata ka shafe ta a rayuwarka.
Kana nufin na manta da rayuwar Dija gaba ɗaya?
Ƙwarai kuwa, hakan shi zai ba kwanciyar hankali da natsuwa da za ka ci gaba da rayuwarka kamar yadda kake a baya.
Kai ma ka san fitar da Dija a rayuwata abu ne mai matuƙar wahala.
Kaga, ni ma ban ce ka manta da ita ba, amma bai kamata ka riƙe tunaninta da zai hana ka tafiyar da naka rayuwar ba. Ni dai shawara kawai nake baka a matsayinka na abokina.
Mommy.
Fatima.
My beautiful mommy.
Fatima kenan. Har kin dawo?
Na dawo, mommy. Mommy, kin ga ɗinkuna na kuwa?
A'a, masha Allah, ɗinki sun yi kyau. Amma kuma kin san wani abu guda ɗaya, Fatima? Ba ki da aikin komai sai kwalliya da yawan ɗinke-ɗinke. Kamata yake fito da miji ki ya aure.
Here she goes again. Mommy, lokaci ne bai ba. Allah bai yi ba, mommy.
Fatima, shi fa aure baya jiran mutum. Kuma duk abin da ka sa a zuciyanka da shi Allah zai taimake ka akai. Amma duk cikin samarin da kike da shi, Fatima, ki fito da ƙwaya ɗaya a yi maganan aure. Kin gagara, sai dai yau ki faɗa nan, gobe ki tsallaka nan.
Mommy, ba wai ba su bane, akwai su quite right. But tamu ce kawai, kin gane? Bai zo ɗaya ba kawai.
To ai ga maganar ta wannan ta fito. Kuna dai zaman ɓata wa junanku lokaci. Fatima, ya fa kamata ki nutsu. Ki wa kanki karatun ta nutsa, Fatima. Ki fito da miji ki aure. Shekarun ki fa karuwa suke, ba fa rabuwa kike ba. Yanzu ko madubi kika ɗauka shi kaɗai ya ishe ki hisabi.
Mommy.
Na'am.
Naji. Shikenan?
Shikenan. Gashi nan aje ai ta kwalliya.
No problem. Yanzu kisa me za a yi? Zan je ne duk in gwada ɗaya bayan ɗaya in ga yadda suka yi fitin ɗina.
Yaro yaro ne. Su ƙuruci dangin hauka. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum.
Hello? Safiyanu? Lafiya ƙalau, Safiyanu. Ka san me yasa na kira ka? Na kira ka ne mu ƙarasa wannan magana nan da muka fara ɗazu. Maganar abokinka mana, da yarinyar nan da yake ambata cikin mafarki. Eh, labarin Jibril da Dija. Ka ban labari da Allah. Wallahi haka kawai na kwaɗaitu da jin wannan labarin. Ban gane ba. Me kake nufi da ta rushe? Amma har yanzu babu labarinta? Hakika wannan labarin abin tausayawa ne. Dan duk wanda ya shiga wannan halin dole a tausaya masa. Allah sarki Jibril. Dole in masa uzuri. Duk da ya kira sunanta cikin mafarki. Na gode da ka ba wannan labarin, Safiyan. Amma dan Allah ina so kan wata alfarma guda ɗaya.
Komai nisan jefa, komai nisan jefa.
Hajjaju, lafiya kika mun irin wannan kiran gaggawa haka?
Lafiya ƙalau, Safiyanu. Na kira ka ne don mu haɗu mu ƙara san magana da muka fara jiya.
Wace magana kenan, Hajjaju?
Maganar abokinka da yarinyar da yake ambata a cikin mafarki.
Au, wai maganar Jibrin da Dija?
Eh. Menene labarin Jibril da Dija?
Amma Hajjaju, me yasa ke so ki ji labarin nan?
Kawai I just felt interested kawai in ji labarin su.
Labarin Jibrin da Dija labari ne ta soyayya da aka gina ta kuma ta rushe a cikin kwana 3.
Me kake nufi ta rushe?
Jibrin ya haɗu da Dija ne a wani gidan mata masu zaman kansu. Wata rana, ranar Asabar, da muka je ni da shi. A daidai lokacin mun je muka ga ana ƙoƙarin cin zarafin Dija. Ita Dija an kawo ta garin ne a matsayin za ta yi aiki, ashe bata sani ba an kawo ta ne ta yi karuwanci. A lokacin Jibrin ya kwatsame shiga faɗan da babu ruwansa. Cikin ikon Allah har ya tafi da tsarabar rauni a jikinsa da kuma wata kyakkyawar budurwa Dija. Dija wata yarinya ce karama mai ƙarancin shekaru da aka ɗauko ta daga ƙauyen Faskari aka kawo ta garin nan da niyan sama mata aiki. A cikin rashin sa'a sai kasance ashe ba aiki za a sama mata ba, karuwanci aka kawo ta ta yi. Bayan Dija ta kwashe duka labarinta ta gaya wa Jibrin, nan Jibrin ya ji babu wacce yake so a duniya sai Dija. A wannan ranan ya kamu da santa har ya fara ji a ransa tabbas zai iya aurenta. Ana washe garin ranar da Jibrin zai saka Dija a moto, ya sanar da ita abin da ke cikin zuciyarsa. Sai dai kuma kash, an yi rashin sa'a, Dija tana da wanda take so a can ƙauyensu da ta baro, wanda har iyayensu sun shiga cikin maganar saboda sun daɗe suna son juna. Da Jibrin ya ji wannan magana daga bakin Dija, sai Jibrin ya shiga damuwa Har ya fara fidda tsammanin samunta. Washe gari Jibrin cikin sanyin safiya ya ɗauke ta, ya kai ta tasha, ya sa ta a moto, suka yi bankwana. Jibrin ya juya zai tafi, sai ta kira shi. A lokacin take sanar da shi ta amince da soyayyarsa, kuma za ta aure shi, ta zauna da shi zama na har abada. Sannan ta gayyace shi gidansu domin ya zo ya gabatar da kansa a wurin iyayenta. Cikin murna da farin ciki Jibrin ya dawo ya same ni a shago, ya sanar da ni halin da ake ciki, kuma ya nuna min a wannan lokacin zai kama hanya don ya je Kano ya sanar ma da mahaifiyarsa halin da ake ciki. Jibrin ya je gida ya sanar ma da mahaifiyarsa cewa ya samu matar da zai aura. Mama ta yi murna matuƙa har ta sa mai albarka. Washe gari da sanyin safiya Jibrin ya kama hanya domin ya je Faskari don ya gana da iyayen Dija. Sai dai kash, an yi rashin sa'a. Yana kan hanyar shi na ganawa da iyayen Dija, sai aka sanar da shi cewa 'yan garkuwa da mutane sun shiga wannan garin nasu na Faskari, suka kashe na kashewa, suka tafi da wasu matan, a ciki shine har da Dija.
Na daina nisan kiwo in so bai zama amsa ba.
Kin ji labarin soyayyar Jibrin da Dija da kuma yadda kaddara ta shiga cikin soyayyarsu a cikin kwana 3.
Sa a zahiri shi bare a ce an gane shi bai da kama ko siffa.
To amma har yanzu babu labarinta?
Babu labarinta. Mutane da dama ma sun fidda rai akan cewa tana raye ko ba ta raye.
Dace tambayar ba ta rasa amsa ba. Kisa a ranki muna tare da ke abincin.
Hakika wannan labarin abin tausayi ne. Duk wanda irin wannan abin ya same shi, dole ne ya shiga cikin damuwa sosai.
Jibrin ya shiga matsanancin damuwa lokacin da wannan al'amarin ya faru. Sai da ta kai ga ya yanke tsammani, ya yanke alaƙarsa da kowa, baya fita ko ina, har ya daina cin abinci.
Allah sarki Jibril. Dole na maka uzuri ka kira sunanta a cikin mafarkinka.
Hajjaju, labarin Dija Jibrin labari ne mai ban tausayi.
Na gode da ka bani wannan labarin. Amma don Allah ina neman alfarma guda ɗaya a gurinka.
Alfarma kuma? Wata irin alfarma?
Yaya zanye ne, kuka zanyo ne.
Fatima ta nemi na roƙa mata alfarma a wajenka.
Alfarma kuma?
Eh, ta ce tana so gobe ta zo ku tattauna wani magana mai muhimmanci kai da ita.
Ina fata dai ba wai maganar da na yi mata ba ne ɓata mata rai.
A'a, ko ɗaya, ba maganar da kai ba ne. Ta nemi da in zo in same ta a gida, so na je na same ta, sai ta buƙaci in ba ta labarin Dija. Sai na sanar da ita duk labarin tsakaninka da Dija. Wallahi saboda tausayi har kuka sai da ta yi.
Amma me yasa ka yi min haka? Me yasa kake ta yayata labarina? Bayan ka san ba so nake a dinga tuna min da abin da ya faru a baya ba.
Ka yi haƙuri. Yanayin da na ga ta matsu da ta san labarin ne, shi yasa ni kuma na bata.
To da ka bata labarin, me labarin zai mata?
Ban bata labarin saboda wani dalili ba. Ni dai ta buƙaci da bata labarin kuma na bata. Yanzu kuma ta buƙaci tana so ta ganka, kuma na isar da saƙona. Ka gani na fita, na riga na yi nawa.
Ganina? To me ganina zai mata?
To wannan kuma kuka haɗu za ka gani da idonka.
Komai nisan jifa, komai nisan jifa.
Yawwa ma Rabiu.
Na'am.
A kafe ɗin da kake da shi, wanne ne mai sa ƙarfi da kuzari?
Shine Rizoli Cafe. Ina da Rizoli Cafe Creamer, kuma ina da normal Rizoli Cafe kagan shi ke sa kuzari da kuma karsashi.
Shi na fi buƙata. Zuba mun kofi ɗaya a leda.
An gama. Rizoli Cafe ɗaya tamkar da goma don wartsakewa, kuzari da kuma motsa.
Ne naku Abubakar Muhammad Sadiq, wanda aka fi shina Sadiq Pharmacy, mai cibiyar nan Gamji Islamic and Herbal Drugs Nigeria Limited. Wannan cibiya na ba da maganin ciwon suga wanda aka fi shina da diabetes, ko hawan jini wanda aka fi shina da hypertension wanda yake shanye gefen jikin mutum. Sannan muna ba da maganin ciwon hanta wanda aka fi shina da hepatitis B ko C ko D ko E. Sannan muna ba da maganin kidney, irin kidney infection ko kidney stone ko kidney inflammation, shine ciwon koda. Sannan muna ba da maganin abin da ya shafi HIV, wanda wasu ke ganin cewa ba shi da magani, shi ma yana da magani, da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma anzalallahu min da illa anzalahu shifa. Kai hatta sihiri muna ba da maganin shi. Kai hatta wannan matsala da yake hana aure, AS da AS, muna ba da maganin shi, kuma yana canjawa ya koma AA, a yi aure bi izin ta'ala, da dai sauran mugayen cutuka wanda lokaci ba zai bar mu ambace su ba. Wannan shine lambobin da za a same mu ko da yaushe in an kira ko a WhatsApp, insha Allah kuma magani zai samu mutum a duk inda yake a faɗin duniya.
The great Nigerian student! I want to hear! I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk! I want to talk!
Salfa mana.
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosop mana!
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosop data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap, ba mu da na biyu.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja, su ne lamba ɗaya.
Matasa su ne ginshiƙin al'umma a kowane ƙarni da kuma kowane zamani.
Honorable Bashir Hashim Tsano tsayayyen jagora ne kuma wakili ne na fita kunya.
Mu mata iyaye ne, Mu ya kamata mu fara faɗin nagartar shugaba.
Zurmi da Shinkafi, lokaci ya yi da ya kamata mu waye mu san waye shugabanmu.
Mun san yadda halin da noma yake a yankinmu.
A don haka muke kira gare ka da ka yadda ka fito takarar ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi da kuma Shinkafi.
Honorable Bashir Hashim Tsano wakili ne na fita kunya.
Shi ya sa muka yi tankaɗe da rairaya, muka zaɓi nagartacce, muka zaɓi jajirtacce, muka kuma koma cikin sahun matasa saboda da su ake dafa-dafa.
Don ƙasa ta kai tudun na tsira.
Wakilin da zai tsaya akan al'ummarsa.
Honorable Bashir Hashim ɗaya ne tilo.
Kuma tsayayyen jagora ne.
Zurmi da Shinkafi muna da buƙatar mai fikira, mai ilimi, wanda hankalin shi ya zo daidai da zamani, da zai magance mana matsalar tsaro, ya kawo mana kiwon lafiya, ya saisaita ilimi a yankinmu.
Wakilin da zai iya tashi ya faɗi matsalolin al'ummarsa, ba wakilin da zai gum ya shiru ya kau da ido ba.
Honorable Bashir Hashim Tsano matashi ne kuma na matasa.
Bashir Hashim Tsano, kai ka cancanci wannan yabo.
Domin shi ɗin tsayayyen jagora ne.
A kai guda a an so goma. Don kai ne za ka ba mu damar yin noma a yankinmu.
Ina yini?
Lafiya, ina gajiya.
Ba za ka shigo ba ne? I'm sorry na katse ka, na san kana aiki na kira ka.
Ba komai.
Na san za ka yi mamakin da ka ji na ce masa Safiya ina son ganin ka.
Eh, gaskiya na yi mamaki, musamman ma yadda jiya kika fara gani na kuma yau kika buƙaci ki gani. Gaskiya abin ya bani mamaki matuƙa.
Haka rayuwa take. Ba abin mamaki ba ne, don komai yana da sila. Kamar yadda ka haɗu da Dija a kwana 3 kuma karɓa ita a kwana 3.
Ba komai, komai.
Safiyanu ya bani labarin soyayyar ka tsakaninka da Dija, wanda haka ya sa na tausaya maka sosai.
Ba na son mutane su dinga tausayi na saboda abin da ya faru da ni.
Ai duk wanda ya ji labarin soyayyar ka da Dija sai ya yi kuka. Ni kaina da aka ban labari sai da na yi hawaye.
Shi ne dalilin da ya sa kika ce kina so ki gani?
Eh to, yana ɗaya daga ciki. Amma babban dalilin da ya sa na so ganin ka shine in maka tambaya guda ɗaya.
Ina jin ki, ina sauraron ki.
Shin za ka iya ba Fatima damar ta maye gurbin Dija a rayuwarka?
Ban fahimci me kike nufi ba.
Jibril, tun da na fara ganin ka, na ji akwai na connection tsakanina da kai. Sai kuma bayan na ji labarinka, sai na fara kwaɗayin in zama Dija a cikin rayuwarka. Jibril, idan za ka bani dama, zan so in shigo rayuwarka in maye gurbin Dija na har abada.
Ina ta kokawa, ina ta takawa, ina ta jan kamar ba za na koma ba. Wazan riƙe, wazan yi kamawa, ni na san ma ba za na ya.
Abokina, ya aka yi har kun gama ganawa?
Mun gama. Amma ka san me yarinyar nan take gaya min kuwa?
A'a.
Wai ce min fa take yi wai tana so na. Wai tana so ta maye gurbin Dija a wurina.
Kana nufin ta ce tana son ka kenan?
Haka take nufi mana.
To wani amsa ka bata?
Ban ba ta amsa ba.
To me kake jira da baka bata amsa ba?
Kamar ya me nake jira da ban ba ta amsa ba? Me kake nufi?
Eh mana, me kake jira? Yarinya irin Fatima ta dubi tsabar idonka, ta sauke girman kai, ta sauke duk wani aji da Allah ya mata, ta ce tana son ka.
Ka san irin tururuwan mazan da suke zuwa suna cewa suna son Fatima, amma duk ba su samu daman da ka samu ba, kai ka samu ka ci za ka yi wasa da shi. Anya ko Jibrin, ka san me kake kuwa? Ka samu dama da maza da yawa suke nema, amma kai kai wasa da ita?
Haba Safiyanu, me kake so na gaya mata to?
Ka amince kana son ta mana.
To idan kuma bana son ta fa? Haka kawai sai na amince mata ba tare da na ji ina son ta a zuciyata ba?
Gaskiya Jibrin, idan ko ka faɗa haka, ka tabbata baka da hankali.
Saboda me yasa zaka ce min ban da hankali?
Jibrin, duk garin nan akwai wani ɗa namiji ne da zai kasa amsa ma Fatima tayinta akan soyayya? Wallahi babu shi. Kai bari ka ji, duk garin nan babu wani ɗa namiji, komun kuɗin shi, komun mulkin shi, da Fatima za ta zo ta ce tana so har ya tsaya yana wani tunani, balle kai common tailor. Kana fama da allura da tab da zare, arziki na binka, kana jin kanka wani haba. Me Adijan? Sai ka ce an halicce ku tare da ita. To wallahi abokina, barin faɗa ma, Fatima za ta iya canza maka rayuwa cikin ƙanƙanin lokaci.
Hale? Rasa Dija ba shi da alaƙa da sakacinka. Ba ɗan adam ɗin da ke da ikon sanin abin da zai faru nan gaba. Kafin na samu labarinka, ban taɓa sa cewa zan furta maka cewa ina son ka ba. Amma bayan jin labarinka, sai na fahimci ba ɗa namijin da ya dace da ni kamar ka. In dai kai kana shirye, to ni ma a shirye nake in zauna da kai a duk irin rayuwar da kake ciki.
Haba, ko kai fa, amma a ce yarinya irin wannan tana maka tayin soyayya kana ki?
Safiyanu, wato ni har yanzu fa hankali na bai kwanta ba ne.
Saboda me?
Ina ji a jikina iyayen Fatima ba za su amince da ni ba.
Me yasa ka ce haka?
Har yanzu baka fahimci inda na dosa ba, Safiyanu.
Ban fahimta ba.
Safiyanu, ni fa telo ne. Telon da bashi da shagon kansa, ballantana ya mallaki keken ɗinkin da zai dinga ɗinki da shi a matsayin nasa. Ka ce yarinyar nan 'yar gata ce. Babu yadda za a yi iyayenta su amince da ni na aure ta.
Kwarai da gaske Fatima 'yar gata ce.
To idan kuwa haka ne, babu yadda za a yi, na san babu iyaye masu sukunin da za su so 'yarsu ta auri mutum irina.
Jibril, ka daina tunanin iyayen Fatima ba su amince da kai. Na tabbata Fatima ba ta haufi akan duk abin da take so. Sannan iyayen Fatima suna amincewa da duk abin da ta kai musu. Na tabbata idan Fatima ta kai ka a matsayin wanda take so, iyayen Fatima za su aura mata kai.
Kisa a ranki muna tare da ke abincin ruhina, ki daina kukan nan share.
Kwarai da gaske.
Muradina, ki zo mu ɗan zauna.
Kika ce kin samu saurayin da kike so.
Wallahi mommy, na samu saurayin da hankali na ya kwanta da shi kuma zuciyata ta amince da shi.
Ai naki.
A nan garin yake mommy, kuma ki san me? Ba mu daɗe da haɗa da shi ba. Ina da na ce miki zan je karɓar ɗinki na a shagon Safiyanu? To da na je, Safiyanu baya nan, sai ya bar mai kayan ya bani.
Na tuna.
A nan muka haɗu da shi.
Shi ma tela ne?
Eh, tela ne mommy.
Tela fa kika ce.
Eh tela mommy, akwai matsala ne?
Akwai matsala. Fatima, ki rasa wanda zaki kawo a matsayin mijin da zaki aura sai tela? Haba Fatima.
To don Allah mommy, what's wrong in that? Akwai wani matsala ne?
Fatima, akwai matsala. Ba za ki taɓa gane hakan ba ne. Amma Fatima, yau ina ke ina ɗauko tela ki ce za ki kashi cikin gidan nan a matsayin sirkinmu. Haba. Ke ma aikin san haɗin bai yi daidai ba wallahi.
Mommy, ba fa irin tela ɗin da kika sani ba ne fa. Yana fa da degree fa mommy. Rashin aiki ne sa yake aikin telan nan fa.
Fatima, a zamanin nan na yanzu babu wanda bai da digiri ko diploma. Kuma fa kar ki manta, kowace ƙwarya da abokin barmanta. Bai kamata a ce har digiri zai ɗauki hankalinki har kina tunanin zaki aure shi saboda karatu ba. Haba Fatima, ai ni a gani na karatu ba bakon abu ba ne a gurinki. Ni kaina ina da masters tun kafin in auri mahaifinki. Shi kuma mahaifinki PhD ne da shi. Kamata ya a ce ki samu saurayi mai karatu wanda yake da takamaiman aiki a hannun shi, amma ba tela ba. Ai kamata ya a ce kin samo mana sirikin da yake gudanar da harkokin shi na kasuwanci da kuma na iliminsa, wanda yake kasuwa a nan gida Najeriya, ke in ta kama ma har da ƙetaren ƙasashenmu.
Mommy, yanzu dai you're trying to say ba ki goyon bayan aure na da Jibril kenan?
Fatima, ba wai goyon bayan aurenki da Jibrin ba ne ba na yi. Amma ya dai kamata ki sake lale. Ki samu wanda ya dace da rayuwarki. Ke baki kalli halittar da Allah ya miki ba ne? Haba. Me na sama ya ci bare dan jefo ma. Kamata yayi ki nemo namijin da ya dace da rayuwarki. Ko kuma ke ana ki ganin tela ya dace da rayuwarki. Haba. Ki dai sake lale wallahi, amma ni dai ba da ni ba.
Ba komai, komai za ya shuɗe. Oh, ba komai, komai mai wuce.
Salamu alaikum. Fatima.
Komai nisan jefa,
Fatima. To.
komai nisan jefa.
Fatima, yanzu fushi kike da ni saboda na miki faɗa na gaya miki gaskiya?
To mommy, dan Allah menene fault ɗin Jibril din ya kasance tela? Shi ma fa mutum ne kamana.
Fatima, ba daidai kuke da Jibrin ba. Ko da yake yanzu na san giyar soyayya ya rufe miki ido, ba lallai ne ki fahimci hakan ba.
Mommy, wallahi Jibril mutumin kirki ne. In kika ji labarin shi, wallahi sai kin tausaya mai. Ni fa mommy gaskiya a yanzu, wallahi ba zan iya rayuwa ba Jibril ba.
Fatima, ba za ki iya rayuwa ba Jibrin ba. Tabbas, lallai kina son wannan bawan Allah.
To mommy, ina son Jibril, shi ma yana sona.
To shikenan. Na ji Fatima. Yanzu ki bari mahaifinki ya zo. Idan har na gaya mishi ya amince shi kenan.
Mommy, kina nufin kin amince relationship ina da Jibril?
Fatima, duk abin da kike so ina son shi. In dai har ba zai cutar da ke ba, kuma ba zai saba wa addinin musulunci ba, ina tare da ke.
Thank you, mommy. I love you. Thank you.
Ya isa to, shi kenan? Shi kenan ko?
Ai baka sani ba. Na ma sanar da mommy. Kuma mommy ta yarda har ta sa mun albarka.
Ni da na yi tunanin ba za su amince da ni ba.
Da farko dai mommy bata amince ba. Amma daga baya ta amince kuma ta ce a sanar da daddy gobe in ya dawo.
To, Allah ya kai mu.
Ya kake tunanin rayuwarmu za ta kasance idan muka yi aure?
Fatima kenan. Tun yanzu kin fara hasashen ya rayuwarmu za ta kasance idan mun yi aure?
Eh mana Jibril. Ka san da an jima ko ina picturing wani irin miji zan aura? Yanzu da na haɗu da kai, sai na fara tunanin yadda rayuwar aurenmu za ta kasance.
Ya kika yi imajinin rayuwar auren namu?
Na yi imagining za mu rayu cikin farin ciki da 'ya'yanmu guda biyu, na mace da na namiji. Mu kai su school tare, mu ɗauko su tare, in kuma muka dawo, mu zauna a falo, mu ci abinci, mu yi wasa, mu yi dariya.
Gaskiya kin yi imajinin happy family.
To ya? Ya kaga imagination ɗin nawa? Ya daidai da naka?
Har yanzu ban fara hasashe ba tukunna, har sai abban ki ya amince da ni.
Me yasa ka ce haka? Kana tunanin ba zai amince ba ne?
Kawai dan ta ce tana son sa sai ki amince mata? Yaushe Fatima ta kama da matar da tela zai aura?
Alhaji, ni fa kaina ban amince wa Fatima maganan yaron nan ba, har sai da na yi ta bibiyar ta na ga inda ta mutu akan shi. Kuma na nuna mata rashin dacewan haka, ta ce ita sam a'a, abin da take so shi za a yi.
Hajiya Salma, Fatima yarinya ce karama, bata san ciwon kanta ba. Idan kika barta da tunaninta, kowane saurayi a wurinta daidai yake aure ta.
Shikenan Alhaji, na ji, ka yi haƙuri. Amma yanzu kai ya kamata ka shiga maganan nan. Ka same ta da kanka ka jaddada mata rashin dacewanta aure da wannan yaron. Shi ne kawai. Amma ni kaga ai yau in kana shiga cikin magana, ko bata ji nawa ba dai tana gani na yau da gobe za ta ji naka.
To gaskiya ba zan amince ta aure wannan yaron ba. Dan sam tela bai dace zama sarkina ba. Kin ji abin da na gaya miki ko?
Na ji.
Fatima. Ku ta faɗa min cewa kin kawo saurayin da zaki aura.
Eh, haka ne.
Amma ta gaya min cewa ba shi da sana'a, zaman kashe wando yake.
Daddy, tailor ne fa. But Mom, I thought you told him everything.
Na faɗa mishi duk yadda muka yi da ke.
Amma tela ba sana'a ba ce, Fatima. Musamman ga mijin da zai nemi aurenki. Ina tunanin za ki kawo daga babban gida wanda zan ƙarfafa masa ko mu sharing ideas da shi, kuma sai ya kawo wai wai tela. Ha?
Daddy, Jibril fa ya je university. A university ma accounting ya karanta.
Okay. Sai ya tsaya yana ɗinki kuma ko?
Daddy, aiki ne bai samu ba.
Amma me haɗin accounting da ɗinki, Fatima? Wannan ya nuna ma bai ma san ma me yake ba kwata-kwata. Anya da gaskiya yayi karatun nan ma tukunna? Eh?
Abba, na karanta accounting, na kammala, har ma na yi bautar ƙasa.
A haka, ka yi digiri ka karanta accounting. Ni ina da shakku akan wannan digiri ɗin da ake cewa ka yi. Anya ma ka yi karatun nan kuwa? To bari ka jin gaya maka. To bari ka jin gaya maka. Irinka bai dace da irin mijin da zan aura. Kai ce.
Haya, komai nisan jifa zai dawo.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer.
Ita ce ta ƙwarai.
Rizoli Creamer.
Ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Rahama Drilling sun yi fice a aikin ruwa. Su tona borehole kana su ɗaura sola kuma. Rahama Drilling kawai mu kira su lamba ɗaya. Rahama Drilling sun yi fice Su lamba ɗaya. Mabiyan buƙata ta kwastoma a farko, aka doron hama ama aiki da ƙarko. Su ɗaura tanki ruwa ƙasa sai ya sauko. Kira su ko ina lungu har da sako. A kira su yanzu yanzu, a maka yanzu yanzu, kyawu na ayyukansu yasa ake yaba su. Rahama Drilling masu installing sola nake bayani, kun ji ga dalilan. Rahama Drilling, Rahama Drilling sun yi fice a aikin ruwa. Su tona borehole kana su ɗaura sola kuma. Rahama Drilling kawai mu kira su lamba ɗaya.
Rahama Drilling Nigeria Limited muna nan a Bolori Plaza, Suite 9, gidan madara kusa da gidan mai na NNPC akan titin zuwa Monday Market a Maiduguri, jihar Borno, Borno State.
Ne naku Abubakar Muhammad Sadiq wanda aka fi shina Sadiq Pharmacy, mai cibiyar nan Gamji Islamic and Herbal Drugs Nigeria Limited. Wannan cibiya na ba da maganin ciwon suga wanda aka fi shina da diabetes ko hawan jini wanda aka fi shina da hypertension wanda yake shanye gefen jikin mutum. Sannan muna ba da maganin ciwon hanta wanda aka fi shina da hepatitis B ko C ko D ko E. Sannan muna ba da maganin kidney, irin kidney infection ko kidney stone ko kidney inflammation, shine ciwon koda. Sannan muna ba da maganin abin da ya shafi HIV wanda wasu ke ganin cewa ba shi da magani, shi ma yana da magani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma anzalallahu min da illa anzalahu shifa. Kai hatta sihiri muna ba da maganin shi, kai hatta wannan matsala da yake hana aure AS da AS muna ba da maganin shi, kuma yana canjawa ya koma AA a yi aure bi iznillahi ta'ala. Da dai sauran mugayen cutuka wanda lokaci ba zai bar mu ambace su ba. Wannan shine lambobin da za a same mu ko da yaushe in an kira ko a WhatsApp, insha Allah kuma magani zai samu mutum a duk inda yake a faɗin duniya.
The great Nigerian student! I want to hear. Yeah. I want to vibrate. Vibrate. I want to vibrate. Vibrate. I want to talk. Talk. I want to talk.
Talk. Hooray!
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Doro Soap mana.
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoft data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoft. Dorosoft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Alhaji Maina mai cika mudu haka yake. Na babbar kasuwar Gombe ba za a fi shi sauƙi ba.
Alhaji Maina mai cika mudu haka yake. Na babbar kasuwar Gombe ba za a fi shi sauƙi ba. Alhaji Maina mai cika mudu haka yake. Na babbar kasuwar Gombe ba za a fi shi sauƙi ba.
Matashin ɗan kasuwa mai jin tausan al'umma. Na babbar kasuwar Gombe shi baya gardama. Mai yin kasuwanci nasa.
Me ya ce?
Shi ne Alhaji Maina cika mudu.
Shi ne shagon ya cika haka maza da mata?
Ai shi haka kullun shagonsa yake, zaka ga ana dandazon mutane maza da mata saboda sauƙinsa da kuma cika mudu ga kuma kyan abin da yake sayarwa.
Shi ko da me da me yake saida haka?
Yana sai da masara, yana sai da shinkafa, yana sai da wake, kai yana sai da kalwa, har ma garin ɗan wake za ka iya samu a wajen Alhaji Maina cika mudu.
Allah. Alhaji Maina cika mudu.
Mu je a wajen Alhaji
Mu je, mu je gurin, mu je.
Alhaji Maina cika mudu ke.
Muna da busasshen tattasai, muna da busasshen tumatiri. Alhaji, muna da waken suya. Alhaji, muna da rogo. Alhaji, muna da masara mai kyau cashashiya Alhaji. A wannan wajen Alhaji, Barkono ma akwai shi a wadace. Duk abin da kake so, Alhaji, muna da shi idan dai ya shafa kayan mu'amala na iyali a gida.
Allahu akbar.
Shine Alhaji Maina cika mudu.
Kwarai kuwa.
Alhaji Maina cika mudu. Alhaji Maina cika mudu.
Kwarai kuwa. Alhaji Maina cika mudu.
Alhaji Maina cika mudu.
Garin ɗan wake mai kyau na shahara. Sannan muna da garin tuwo.
A Kautal Juda Travels and Tours, mahajjaci yana da gata, kima da kuma daraja.
Za mu kula da duk wani motsinsa a ƙasa mai tsarki. Mun tanaji malaman addini da za su ilmantar da kai yadda za ka sauke faralin aikin haji cikin sauƙi.
Sannan za a kula da duk wani matsalolinsa a ƙasa mai tsarki.
Tsari mai kyau a gida Najeriya, tsari mai kyau a ƙasar Saudiya. Masauki mai kyau da motocin zirga-zirga a ƙasar Saudiya.
Muna ba da daman cewa duk ƙarancin ƙarfinka za ka iya zuwa ta wannan kamfani, duk abin da kake da shi, duk ƙanƙantansa, za ka iya karɓansa kana adashin gata a hankali a hankali, kana karɓar receipt, kana tarawa har Allah kai ka lokacin da za ka ga cewa wannan kuɗin sun kai abin da za su kai ka Saudi Arabia, kuma za mu ɗauke ka mu kai ka, ka je ka dawo. Bambancin cewa sai ka dunƙulo kuɗi a haɗe ka zo ka bayar ka tafi.
Kautal Juda Travels and Tours.
Kautal Juda Travels and Tours.
Kautal Jude Travel and Tours.
Kautal Joɗe, wai wai wai.
Komai nisan jifa zai dawo, mu kiyaye kar mu aikata mummuna.
Komai nisan jifa zai dawo, mu kiyaye kar mu aikata mummuna.
Rabbi tabara tsare mu da dukan kunci, ko wata damuwa da za ta hana bacci. Harshe kar ya furta kalma mai ɗaci, kukan kurciya jawabi daga zuci. Rabbi halaliya muke so ga abinci, kai mana kariya da aikin ganganci. Kar hannu ya ce sai ya toni muruci, Rabbi tsare ni kar ka bar ni da mummuna. Komai nisa na jefa zai dawo, in tsuntsu ya ja ruwa kan shi ya jawo. Ba a haihuwar gyaɗa ba ta da bawo, kyan tafiya a bar gari kuma a dawo. A ruwan damuna kwari dole kawo, mai aika na ce ka dage bin sawo. Mai kwaɗayi shi yake yoye yawo, ruɗin duniyar gashi ne tsorona. Komai nisan jifa zai dawo, zai dawo. Neman aure a yau ba shi da sauƙi, da ba dan ba da na ce naki. Na yi gwagwarmaya kan neman haƙƙi, babu dare babu rana ina aiki. Tsananin rayuwa nake so ta yi sauƙi, mai mun hassada kamar ya sa taki. Banda uwa ba uba haka na taso, imani na rabo zai min rana. Mai haƙuri shi yake dacewa, mai jimiri shi yake iya kaiwa, mai sa'a ya fi mai dagewa, mai nema shi yake samowa. A haramun ba ta yin ƙosarwa, bishiyar ƙarya ko ba ta daɗewa. Wanda ka kyamata a yau wata rana sai ka ga ya